Adawiyya, babi na 7. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya ce, a kanki kuwa? Anya Baba ya ambaci sunan Adawiyya a wurin nan? Kai Kabiru, ka ji abin da Baba ya faɗi a kanta? Yaya Kabiru ya ɗan ja tsaki kaɗan ya ce, ai ni ba na zaton na saurari wata magana. Ambaton Rashida da na ji an yi, ko kai ma abin da ya sa na ji naka da na Zubairu, don an faɗe ku ne kafin nawan. Ban da haka kuwa ban ji komi ba. Yanzu dai ke Adawiyya shiga gida ki kwanta, in ba haka ba kuma zan gaya wa Baba abin da kika shirya yi. Na maza na miƙe na nufi cikin gida zan koma wurin Umma, sai kawai muka yi kicibis da Yaya Almu a hanya. Har na gota na wuce shi ban tanka mishi ba, saboda na yi kwanaki ba na magana da shi. Sai na ji ya ce mini, ji mana 'yan mata, zo mana. Ban kula shi ba na ci gaba da tafiyata. Sai ji na ya ce, au, ko da yake ma bai kamata in tsai da ke haka kawai ba, tunda na ji Baba ya faɗi wanda zai ba da ke gare shi ko? Da sauri na juyo na zo gare shi na kalle shi cikin ƙosawa na ce mishi, kai ma ka taya ni jin Baba ya ambaci sunana a wurin nan ko? Bai motsa daga yanayin tsayuwar shi ba, hannayen shi zube cikin aljihun shi yana kuma kallo na. Cikin natsuwa babu kuma alamar wasa a tare da shi ya ce, in dai ba jin kunne na na yi ba kamar na ji hakan. Na maza na ce mishi, to wa ka ji za a bani wai? Ya ce, a'a, to nan kuma ɗaya. Yaushe zan tsaya ina sauraron sunan wani ƙato? Ai ana cewa uwa za a bai wa Lamiɗo sai na maza na toshe kunnena. Ban sake jin wani zance ba. Cikin zuciyata dai ina ta yin godiya, don kuwa ni dama ita na ta riƙo ina ta fatan a bani ita. Na ɗago ido na kalle shi babu alamar wani abu a tare da shi. Don haka ban yi tunanin komai ba na ce, wace ce ita uwa ɗin Yaya Almu? Ya ce wata ce gidansu yana can baya haka. Ko da kina zato ke uwar yake nufi. Na maza na ce mishi, i Yaya Almu, ai na ɗauka ni ce. A to ki yi zaton ke ce Rabi, ke kina so na ne? Na maza na ɗago ido na kalle shi na ce, so kuma Yaya Almu, wane irin so? Ya ce, a to ai shi na gani, in ba haka ba yaya za a yi ki yi tunanin za a haɗa irin wannan kwamacalar? Ai ba zai yiwu ba. Ai ba a yin haka. A ina kika taɓa ganin wa ya auri ƙanwar shi? Na ce to bayanin kawai da na so ji kenan daga wurin Umma shi ne ta je tana mari na. Wani suɓutaccen murmushi ya saki sai kuma ya maza ya tsuke fuska. Wataƙila saboda ganin irin kallon da na yi wa murmushin nashi. Kar ki yi wa Umma ƙarya, ita ba ta mari sai dai nasiha da rarrashi. Na ce mishi yau ta mare ni, kalli ma yanda wurin ya tashi. Na juya mishi gefen fuskar tawa ya ce, ni ba zan gani ba sai dai ko in shafa da hannuna. To shafa ka ji. Har ya miƙo hannun zai shafa ban san tunanin me ya ba sai kuma na ga ya maida hannun nashi ya kalle ni. Ya saki wani lallausan murmushi ya ɗaga tafin hannun nasa yana kallo ya ce, wannan hannun ba zai sake taɓa wani jiki ba sai na uwa. Don haka ba zan iya shafa gefen fuskarki ba don jin marin da kike cewa Umma ta yi miki. Sai gobe in na je wurinta na nemi izinin yin hakan tukunna. Kin san ni fa zan zamo mai gaskiya wajen matata. In yi ta son ta in manne mata. Ko ina ta sa ƙafa ina biye da ita. Yanzu ni in ban da na ga Umma tana zarewa masu son yin magana ido, ai ni da na nemi izini na faɗi abin da ke cikina. Na juya kawai na kama hanya zan shiga sashin Umma. Don dama kusa da wurin muke saboda na tsani jin kalmar Yaya Almu a kan matar shi. A zuciyata na ce, an tashi daga Ainawa an koma kan uwa. Yana biye da ni yana cewa, to ni inda don ta ni ne ai da na tattara na koma ɗakin uwa na yi zamana. In ya so in an ɗaura sai kawai a je can a ɗauko mu tare. Na ce a'a haba, a bar musu kai dai kawai. A to su Umma ne ba za su yarda ba. Amma don ta ni ai a bar musu ni ɗin kawai shi ne daidai. In muka koma can inda za mu koma babu mai zuwa mana zirga-zirga a gida. In muka shige ɗakinmu muka maido ƙofa muka rufe, babu mai damun mu. Sai kawai mu yi ta kwasar amarci muna morewa, in yi ta manne mata babu mai sa mana ido. Balle ya ce don me. Kin kuma san duk gidan nan babu wanda zai kai ki sa ido. Shi ya sa ma na yi murna da na ji har da ke cikin auren. Ba za a bar ki a gida ba balle ki samu damar yi mini zirga-zirga, ki sa mana ido. Kina ganin abin da nake yi, kina zuwa kina ba da labarin na zama mijinta ce. Na ce uhum. Don ta ni Yaya Almu sa ranka a inuwa. Kan in gama fidda abin da na faɗa sai ga Baba mai gadi da gudu yana cewa, Yaya Almu yallaɓai ku nake nema, ga fa Hajiya ƙarama can tana zuba akwatuna a mota. Kuma direba ya ce mini wai Alhaji ne ya taso shi ya ce mishi wai ya zo ya kai ta Katagum.
Da sauri Yaya Almu ya juya ya nufi waje yana cewa, "Katakun da tsohon daren nan." Ni ma na ƙarasa falon Umma cikin faɗuwar gaba, don in gaya mata abin da ke faruwa, ita ma ta je ta baiwa Baba haƙuri. Ita da Umma Amarya na samu kuka take yi. Umma Amaryar tana ba ta haƙuri. To ki tafi a kan me? Umma ta ce zan tafi ai sai ya san duk abin da yake yi me ya yi tsanani a tsakaninsu yau da har zai ce ya saki Hajiya ƙarama a kan shi. In banda kawai yana nema ya jawo mini wani sabon al'amarin. In ta ce ba ta yarda da auren Adawiya ba sai ya sake ta. Kuka mai tsanani Umma take yi ga ta a cikin hijabi riƙe da jakarta a hannu. Abin da na tabbatar shi ne in banda Umma Amarya ta tare ta, da ban same ta a ɗakin ba. Waje na da gudu ni ma kukan nake yi mai tsanani. Umma tana shirin barin gidan Baba. Abin da bai taɓa faruwa ba. Ban taɓa gani ba, ban taɓa ganin ɓacin ranta ba. In dai na dangane da Baba ne sai yau. Na nufi wurin Baba don in roƙe shi, Yaya Junaidu na samu a durƙushe a gaban shi yana cewa, ni da Umma mu muka fi kowa kusa da Adawiya a gidan nan. Baba mun roƙe ka ka janye wannan hukunci da ka zartar a kan Umma ƙarama. Baba ya ce, to Junaidu, ai abin da ta nemi a yi mata ne aka yi mata. Yaya Junaidu ya sake sunkuyar da kanshi ƙasa ya ce, Baba, ai kuwa kai ne kake yawan gaya mana cewar ita mace ba biye mata ake yi ba. Sannan kullum a ce ita Umma ƙarama kowanne lokaci akan Adawiya ne ake zartar da irin wannan hukuncin a kanta. Ina ganin kamar hakan bai yi daɗi ba. Don haka nake roƙonka a madadina ni da Umma daga yanzu duk abin da ta yi na laifi, in dai akan Adawiya ne to muna roƙon arzikin a yafe mata. Kar a sake yi mata wani hukunci. Kan Baba ya yi wata magana sai ga Yaya Zubairu ya shigo da saurin shi bai wani tsaya gaisuwa ba ya ce, Baba Umma fa ta fito. Da sauri Baba ya tambaye shi wacce? Umman gidan nan. Baba ya maza ya miƙe tsaye ban san me ya tuna ba sai kuma na ji ya ce to ta fito mana. Ta fito ita ma ta tafi, ta tafi kar wanda ya hana ta tafiya. Yana faɗin hakan ya yi waje da saurin shi gaba ɗaya mu ma muka biyo bayan shi. Tuni Umma har ta kusa isa bakin gate. Ita kam da ƙafa za ta bar gidan ba ta ma ɗauki komi ba. Da gudu na bi bayanta zan bi ta.
Mu tafi tare. Baba ya ɗaga murya kaɗan ya kira ni. Ke uwata zo nan. Na maza na juyo zuwa gare shi ya kalle ni cikin natsuwa ya ce, in za ta tafi sai ki bi ta. Ke tata ce ko tawa ce? Ban yi magana ba kuka kawai nake yi. Shiga gida ban son ganin ki a nan. Na maza na bar wurin ina tafiya ina jin Baba yana cewa, kar wanda ya ce zai hana ta tafiya ta je kawai ku bar ta ta tafi. Falon Umma na na dawo na zauna ni kaɗai ina ta kuka na rasa inda zan sa kaina in ji daɗi. Mai ya faru haka? Mai ya tsanani da har zai zo ya tayar mana da hankalin gidanmu mai daɗi lokaci ɗaya? Na dai ji Yaya Junaidu yana faɗin shi da ummansu ne suka fi kusa da ni. To, sun yafe wa Umma ƙarama komai ta yi mini, kar a sake cewa za a yi mata wani hukunci. Ban gane komai ba, ban gane abin da wannan bayanin nashi yake nufi ba. Ko ba komai dai ba a gaya mini ba. Dama na sani, ni da Umma ba wani ɗasawa muke yi ba. A bayyane yake, Umma ba ta iya kallo na ta yi murmushi. In tana yi kuma ta ganni za ta tsuke fuska. Kuma za ta yi shari'a tsakanina da wani, to lallai ni ce mara gaskiya. To amma hakan ba yana nufin na san komai a game da tsakaninmu ba ne. In ban da yanzu da nake jin Yaya Junaidu yana cewa ita Umma ƙarama kullum aurenta kan samu matsala ne a kaina. Na ɗaga ido na kalli hotona da Ummana. Wasu hawayen masu tsanani suka ci gaba da zubowa shar-shar. Ina cikin haka ne kawai na ji an turo ƙofar. In ɗaga kai sai na ga Ummana, Yaya Almu da Yaya Junaidu suna biye da ita. Tana shigowa ta nemi wuri ta zauna. Yaya Junaidu ya matsa kusa da ita ya zauna a ƙasa yana mata magana cikin natsuwa. Umma tana sauraron shi. Sai da ta ji ya yi shiru sannan ta ce mishi, ka fi san komai Junaidu, ka san irin gwagwarmayar da na yi zan so Adawiya ta yi irin wannan rayuwar ne. Ba ni da kowa sai ita, ita kaɗai ke gare ni. Muryarta ta ci gaba da rawa alamar kowanne lokaci za ta iya sake fashewa da wani sabon kukan. Ko ba a yi wannan abin ba, Rabi'atu ba farin jini za ta yi ba. Tunda ba laifinta ne kawai zai zamo matsala a gare ta ba. Za ta yi ta fuskantar matsaloli ne kawai ta ko'ina waɗanda ba ta san dalilin zuwansu ba. Saboda dai ni ɗin ni ce uwarta. To irin rayuwar da ni na irinta ita ma Adawiyya za ta yi?
Yaya Junaidu ya kalle ta cikin natsuwa ya ce mata, "I Umma, za ta yi rayuwar gwagwarmaya da kwaramniya irin wacce kike cewa kina jiye mata tsoro. Sai dai kar ki manta kin yi rayuwar gwagwarmayar ne a ƙarƙashin shugabancin mutum mai adalci. Mutumin da ya san karamci da amana wanda ya sadaukar da rayuwar shi don samar wa kansa da shi ingantacciyar rayuwa. Ba kuma sai na gaya miki ba. Kin fi sanin cewar bai haɗa ki da kowa a zaman da kika yi da shi ba. Balle ya fifita wani a kanki. To ki yi wa Adawiyya addu'a ita ma ta samu irin nakin. Amma ba ki rinƙa gudar mata ba. Na sha jin cewa Umma ina yi wa 'yan mata nasiha da cewa lallai su zamo masu godiya bisa alherin mazajensu." Umma ta yi shiru ta sunkuyar da kanta ƙasa tana sauraron shi da ya yi shiru sai ta ce mishi, "Na gode Junaidu." Su ma suka yi mata sallama suka fita suka tafi. Na ɗan bi su da kallo. Sai da na ga sun ɓace sannan na matsa kusa da ita na ce mata, "Umma," ta ɗago ta kalle ni. Na ce mata, "Wai me ya kawo waɗannan abubuwan Umma?" Ta yi shiru tana kallo na, na ce, "Kuma ga wasu maganganun ban mamaki da na ji Yaya Junaidu yana yi a gaban Baba da ban san me suke nufi ba. Anya Umma ba kya yi mini wani ɓoye-ɓoye kuwa ko wani nuƙu-nuƙu?" Kai in ƙarasa sai kawai na ji ta kife ni da wani irin mari, sai da na dungura a ƙasa. Tsoro gami da mamaki suka taru suka lulluɓe ni. Yau kawai sau biyu Umma ta mare ni, mari kuma ba na wasa ba. A tsawon zamana da ita kuma kafin yau hakan bai taɓa faruwa ba. Lamo na yi na kwanta a ƙasa ina sauraron abin da zai biyo baya. Ko za ta rufe ni da duka ne? Shiru ban ji wani motsi ba, don haka na lallaɓa na ja jikina na shige cikin ɗaki na hau gado na kwanta. Na bar ta nan zaune a kan kujera. Kuka take yi, a zuciyata na ce wataƙila dai dama ɗan kaɗan kike jira. Yanda Umma ta kwana a zaune tana kuka haka ni ma na kwana a kwance idona biyu. Al'amuran wannan ranar nake tunawa. Tun daga ji da na yi Baba yana ambaton haɗa ni aure da Yaya Almu. Ko da yake dai ban samu wanda ya amsa cewar ya taya ni jin wannan zancen ba. To amma kuma al'amura masu yawa sun biyo bayan hakan. Masu tsanani da kuma na ban mamaki. Gari na wayewa ne komai da na saba a ɗakin tun daga wanka da alwala da sallah ne kwalliyata. Ta hanyar gyaran jikina na kuma shafe shi da turaren humra. Sannan na sanya doguwar rigata na yana kaina na fito don in gaida Umma. A falo inda ta kwana a zaune ya kasa kallon fuskar ta na yi, saboda kumburin idanuwanta. Ina gama gaishe ta na shuri takalmana na fita bata kira ni ba. Wataƙila ta yi zaton za ni gida gaida mutanen gidan ne. Ko kuma wurin Baba tun da yana nan. Ni kuma ɗakin su Yaya Almu na nufa za ni wurin Yaya Junaidu. Don na gane akwai wani abu muhimmi a tsakanina da shi. Sai da na ji ya amsa sallamar da na yi kafin na tura ƙofa na shiga ɗakin nasu. Yana kwance a kan katifa yayin da Yaya Almu yake zaune a kan kujera. Na durƙusa na gaishe shi. Yana amsawa cikin natsuwa sosai wataƙila shi ma ya gane girmamawar da nake yi mishi ya ƙaru. Ya zuba mini ido cikin yanayin kulawa sosai kafin ya ce mini, "Me ya fito da ke yanzu a sanyin nan kuma da sassafe?" Na ce mishi, "Yaya Junaidu wurinka na zo. Don na gane akwai wani abu mai girma a tsakanina da kai. Na gane kana da wani muhimmanci mai ƙarfi a kaina, duk da ban san ta inda ya fito ba." A hankali ya ce mini, "Amma ina fata ba abin da kika zo tambaya kenan yanzu ba ko?" Na ce mishi, "I Yaya Junaidu. Zuwa ne in tambaye ka ka gaya mini gaskiya ka ji Baba ya ambaci sunana a wurin nan jiya?" A natse ya ce mini, "Na ji ya ambaci sunanki Adawiyya, menene?" So nake ka gaya mini da wa ka ji ya ce zai haɗa ni. Cikin natsuwa ya ce mini, "Da Mustapha ne." Na sake kallon shi na tambaye shi wane ne Mustapha? Kan Yaya Junaidu ya amsa mini sai na ji Yaya Almu ya ce mini, "Mustaphan wurin aikin ku ko ba sunan yallaɓai ɗin ofis ɗinku kenan ba? Ai kin san na gaya miki cewar bayan kin gama aikin nan zuwan yallaɓai ɗinku biyu ya zo wurin Baba. Saboda an ce mishi ba zai yiwu ya zo ya kira ki ba sai ya nemi izini. To shi ne daga baya ya turo iyayen shi." Sanin da na yi an yi waɗannan abubuwan da Yaya Almu ya faɗa duka ya sa na kiɗime nan da nan na shiga ƙoƙarin tunanin sunan yallaɓai na asali. Ina cikin haka Yaya Junaidu ya ce mini, "Saurare ni Adawiyya." Na juya gare shi na mai da hankalina wurin sauraron abin da zai gaya mini. Ya ce, "Ki natsu ki zama mai hankali, kin ji motsin wata yarinya a gidan nan tun da aka yi maganar nan?" Na ce mishi a'a. "To kina nufin su duk sun gamsu da abin da aka yi musu ne?" Ban amsa ba. Sunkuyar da kaina ƙasa kawai na yi.
Ya ce, to ina tabbatar miki biyayya kawai suka yi, don haka ki tafi ke ma ki nutsu ki zauna wurin ɗaya ki ƙudurta wa ranki yi wa Baba biyayyar da ta fi tasu yawa. Na ce mishi to. Na miƙe zan fita, daga nan kar ki je ko'ina ki wuce wurin ummanki kawai. Zan je in gaida Baba tukunna, na ce da shi. Baba yana Lagos yanzu Adawiya, sai da muka ga tashin shi a filin jirgi ni da Mustapha sannan muka biyo hanya muka dawo, muka yi sallar asuba a gidan nan. Ya ɗauki Umma amarya sun tafi ya bar Umma ƙarama duk da ita ya kamata ya koma ta ƙarasa kwanakinta da bata gama ba, saboda bai huce ba kan laifin da ta yi mishi. Ita ma Umma ya tafi bai yi mata sallama ba saboda ran shi ya ɓaci da abin da ta yi mishi. Ko ni da Mustapha mun ji ana buɗe gate ɗin gida ne muka fita da sauri muka gansu za su tafi. Shi ne muka yi mishi rakiya. Don haka ki nutsu ki shiga hankalinki kar ki bari shi ma ya yi fushi da ke. To Yaya Junaidu, na ce da shi. A falon Umma na same ta zaune kan sallayarta. Na durƙusa gefenta duk da tsoron da nake ji na kar ta sake marina na ce mata, Umma, Baba ya tafi. Ta gyaɗa kai nuna alamar ta sani. Hawaye suka zubo mata shar. Ɗaga idanuwa na lokacin da na buɗe baki na ce mata, saboda ni ya yi fushi da ke? Ta ɗan saki fuskarta ta shafa fatiha ta miƙo hannu tana share mini hawaye a hankali ta ce, ba saboda ke ba ne Adawiya, laifi ne mishi. Na sake kallon Umma cikin natsuwa a kuma tsorace na ce mata, Umma, ta zuba mini ido tana kallo na cikin sauraro. Ni kuma ina tsoron faɗin maganar don ina tsoron marin da ta gane yi mini. Ban sani ba ko ta gane haka ne sai ta miƙo mini hannunta alamar wai in ƙara matsawa jikinta. Cikin sauri ne hakan ta kwantar da kaina a kan cinyarta ba tare da ta yi mini komai ba. Ni ma kuma ban sake yin wata magana ba. Har Baba Talatu ta shigo tana tambayar me za a shirya mata na abin karyawa. Wajen ƙarfe 10:30 ne Yaya Junaidu ya shigo ya gaida Umma. Ya kuma shaida mata cewar za su bi bayan Baba za su je su ba shi haƙuri kan fushin da ya yi. Ta ce mishi yana da kyau hakan, kai da waye? Ya ce dukkanmu ni da Zubairu da Kabiru da Mustapha. Ta ce to ku gaishe shi. Bayan fitar shi su Yaya Kabiru duk suka shigo suka yi mata sallama. Yaya Almu ne ya shigo a ƙarshe yana gani na a zaune ya ce yaya haka ba za ki shirya ba? Na ce ai ban da ni. Ya maza ya ce haba Rabi shirya mana mu je ki yi mini rakiya. Na ce mishi to. Kasancewar wurin Baba za a je ya sa na yi kwalliyar atamfa fara sufa ce tana da ɗan adon furanni baƙaƙe jefi-jefi. Takalmin da na yi amfani da shi shi ma baƙi da fari ne haka nan jakar hannuna. Sai na yafa farin gyale na yi matuƙar yin kyau. Sai ɗaukar ido nake yi. Ga kuma ƙamshi na kowane lokaci na yi wa Umma sallama na fito na hangi Yaya Almu yana fitowa daga wurin Umma ƙarama. Lokacin ne na tuna yau ko gaishe ta ban je na yi ba. Na same su a waje dukkansu sun shirya dukkansu kwalliyar ta zarce suka yi. Babu kuma wanda bai sanya hula ba a cikinsu. Sun yi matuƙar yin kyau. Amma zan iya cewa Yaya Almu daban yake kasancewar shi mai yawan amfani da fararen tufafi. Saboda ganin shi a cikinsu bai hanawa ka yi ta ganin kyan kwalliyar tashi ya yi kyau. Yaya Junaidu da Yaya Zubairu ne a gaba, Yaya Zubairu yana tuƙi, Yaya Kabiru yana santar bayan direba. Sai Yaya Almu a tsakiya ni kuma ina gefen shi ta jikin ƙofa. Ana tafiya suna hirarsu mafi yawancin maganar tasu akan aure ne da halayyar mata na tsananin kishi da rashin haƙuri. Yaya Zubairu yana ba su labarin abin da Umma ƙarama ta yi wa Baba, da yadda ita da kanta ta nemi ya ba ta saki da kuma ya ce ya ba ta sakin ta ruɗe tana ta famar kuka. To wannan wani irin abu ne haka? Yaya Kabiru ya ce, I ai su haka suke suna son abu suke nuna wai ba su son shi. A dole su ga masu jan aji. Suka ɗan yi dariya cikin jinjina lamarin. Shi kam Yaya Junaidu tsaki ya yi ya ce ni fa ko ɗokin auren nan ba na yi, saboda na san wani nauyi ne kawai zai hau kan mutum. Kuma ko daga kallon irin yadda al'amura suke tafiya ma ai kai ka san su Baba haƙuri kawai suke yi. Yaya Almu ya karkato ya sunkuyar da bakin shi ta wurin kunne na ya ce, ki ji man Junaidu wai baya ɗokin aure. Saboda sai an yi haƙuri da mace ake iya zama da ita. Shi kenan yake jin haka ni kam ɗoki nake yi ina zumuɗi cikin raina. A kowane lokaci kuma kallon agogo nake yi. Ina ganin tafiyar lokaci ina ƙirga sauran awoyin da suka rage a kawo mini Uwale. Kin san irin son da nake yi mata kuwa? Na girgiza kai nuna alamar ban sani ba. Ya ce uhum. To ko yau ɗin nan sai da na ganta wajen sau huɗu, amma har yanzu ban gaji da ganin nata ba. Ji nake tamkar a bar mu mu biyu kawai a ɗaki mu yi ta maganar mu mai daɗi.
In kuma na ji ina ra'ayi in ɗan shafe ta in ji daɗi. Na ce, to ai kai da zaman ka kai a gidansu kawai ba ka yi yo wannan tafiyar ba. Ya maza ya ce, i kuwa to sai dai kuma na riga ai na fito. Amma dai bari kawai ba zan yarda a kwana ba yau ɗin nan za mu dawo. Don in je in ganta da daddare. Ya ɗaga ido ya kalli Yaya Zubairu da ke ta famar tuƙi ya ce mishi, kai Zubairu wannan irin tafiya da kake yi ni fa sauri nake yi. Don ba kwana zan yi ba, zan dawo in tafi taɗi. Yaya Kabiru ya ce, to mu sauke ka mana ka bi ta nan. Ya nuna mishi hanyar daji wai ya yi yanke gaba ɗaya suka kwashe da dariya. Suka ci gaba da zancensu. Shi ma ya juyo wurina hannun shi ya miƙo yana taɓa maƙalallen ɗan kunnen kunnena na asalin azurfa. Ya ce, Rabi kenan. Ke kam kin iya kwalliya har ɗan kunnen nan ma fari ne da ratsin baƙi. Ga abin wuyan shi ma. Ya miƙa hannu zai ciro abin wuyan daga cikin gyalena wai ya ƙara gani. Karo na farko da na ji ba na son hakan ne maza na hana shi. Cikin hanzari ya ɗaga hannun nashi daga jikina yana cewa, oh, gara in yi maza in koyi daina taɓa jikinki kar wata rana uwa ta gan ni, don na san kishi za ta yi daga ganinta. To wannan fa na gamu da daidai da ni, ni kishi yaya kenan? Ya zuba mini ido yana kallo na cikin sauraro ban tanka mishi ba. Ke kin san kishin uwa kuwa? Ya sake tambaya ta. Ni ma na sake yin kamar ba da ni yake maganar ba. Ya ɗan yi murmushi ya ce, to ko da yake dai babu komai tunda ina son ta kin san shi namiji kan matar da yake so kamar bawa yake. A zuciyata na ce kai ne dai hakan. Ai ni babu abin da uwa za ta yi mini in ce ba na ɗokin aurenta ko in rinƙa maganganu irin na Junaidu. Ji shi ji abin da yake faɗi lokacin ne na jiyo hirar da Yaya Junaidu yake yi na wani abokin shi da wai saboda halayyar matar shi, shi ɗin ya daina zuwa gidansu. Yaya Almu ya kalle ni ya ce, ni dan irin su Junaidu sun daina zuwa gidana ni da Uwale ina ruwana, banda kawai mu rufe ƙofa mu yi ta sha'aninmu. Na kalle shi kawai cikin zuciyata na ce ai kai kam sai addu'a don ka riga ka tafi. Jirgin 12:30 muka hau don haka a gida muka yi sallar azahar. Bayan mun idar ne muka samu Baba a falo shi da Umma amarya ta sha kwalliya riga da siket. Wai Umma ta sanya tamkar wata 'yar yarinya. Baba yana cin abincin da Umma amarya ta gama shirya mishi a gaban shi. Ya kalle mu ya ce wannan wani irin zuwa kuka yi babu sanarwa? Babu komai ko kuma kun zo ne don ku cinye mini abin daɗin da amaryata ta shirya mini. Gaba ɗaya aka ɗan yi murmushi sai Yaya Junaidu ya ce mishi, Baba mun zo ne don mu baka haƙuri kan laifin. Kan ya ƙarasa Baba ya katse shi kar wanda ya ce zai yi mini wata magana ko ya ce zai bani haƙuri. Ba zan saurare shi ba tunda dai ita uwarku ta ga abin da ya dace ta rinƙa yi mini kenan. To mu je zuwa ni da ita. Gaba ɗaya aka sake shiga wata natsuwar ni kam kuka na kama yi. Yaya Zubairu ya ƙara rage murya ya ce Baba Umma kuwa mai gudun ɓacin ranka ce. Ko wani ta hango zai ɓata ma hankalinta tashi yake yi. Ya ce i amma kuma ta fi kowa yi mini abu cikin gadara. Ina abin da ya shigar da ita cikin magana ta ni da matata. Ita ta auro min ita ko ba kwanan nan ne ta yi mini irin wannan abin ba. Na ce mata kar ta sake shi ne yanzu ma ta sake saboda ta raina ni. To hana ta tafiyar da kuka yi ni zan bar mata gidan na shekara guda. Ko ɗaurin aurenku ba za ni ba. Sai yayan Tudu sa ɗaura. Kukan da nake yi ya tsananta sosai na ce Baba ka yi haƙuri. Ya kalle ni cikin ɓacin rai ya ce haba uwata. A ce har yanzu ni ban wuce ummanku ta ɗauko hijabinta ta ce za ta bar mini gida ba. Saboda wani abin ɓacin ran da na mata ba. Na ce ka yi haƙuri Baba, ta san ta yi maka laifi. Ta ce mini ta yi maka laifi. Ya zuba mini ido ya ce ta gaya miki? Ne maza na ce mishi i Baba ta ce mini ta yi maka laifi. Na kuma san bata ji daɗin abin da ta yin ba. Ya ce a'a ta ji daɗin hakan da ta yi uwata tana sane da abin da take. In ba haka ba ai kwanan nan ne na ce mata kar ta sake yin hakan. Ta ce ba za ta sake ba. Yaya Almu ya ɗan gyara zama ya ce Baba ba kwanan nan ba ne ba tun Rabi tana da shekaru 4 ne abin ya faru. Baba ya ce au to yaushe ne aka haifi uwata? Ba kwanan nan ba ne aka haife ta? A nan gidan ne fa aka yi renonta. Aure na kuwa da ita uwar taku ai ba na shekaru 40 ne daidai. Amma saboda rikicin auren da ba a ɗaura ba ta fito za ta tafi. Ana ba ta haƙuri. Babu kuma abin da ya fi komai ƙona mini rai da zuciya irin wuce ni da ta ina tsaye. Ai na fito ne don ta ganni ta koma. Amma ta wuce ba ta fasa ba, wato bari ta nuna mini ni ɗin me. Yaya Kabiru ya ce ka yi haƙuri Baba. Umma ba za ta faɗi haka ba. Ta dai yi maka ba daidai ba in mun je gida kuma za mu gaya mata duk da ta sani ta san ta yi maka laifi.
Kuma na san ta fi mu rashin jin daɗi. Baba ya ɗan yi shiru jimawa kaɗan ya ce, abin da take gadara da shi kenan. Ta san ko mai ta yi ba za ku bar ni in yi mata abin da ya dace da ita ba. Ai ya dace ta shekara ba ta gan ni ba. In Maryam ta gama kwanakinta ita Hajiya ƙarama ta zo, ita kuwa ta yi ta zamanta a nan. Yaya Junaidu ya sake gyara zama cikin natsuwa ya kalle shi ya ce mishi, Baba ka taɓa ce mana ba a biye wa mata. Baba ya murmushi ya ce gaskiya ne Junaidu, ba a biye musu, ku yi ta haƙuri da su. Don kuwa su ɗin manyansu da yaransu halinsu duk ɗaya ne. Yanzu ka duba ka gani irin gudun ɓacin ran yarinyar nan da nake yi. Amma ko a jikinta ita in ta yi nishaɗi sai ta ɓata mini jikina ya yi sanyi. Na yi zaton ko da ni Baba yake maganar, ne maza na kalle shi na ce ni Baba? Ya ce uwarki dai, ke kan me za ki yi ki ɓata mini rai uwata? Na ɗan sake kallon shi na ce Baba, yanzu ka ce aurenku shekaru 40 kuma kana ce mata yarinya. Ya ce yarinya ce uwata, na ma fi ganin ƙuruciyarta kan kowa, don kuwa an ɗaura min aure tana da shekaru 7. Wani irin aure da mutunci da amana ya bani. Amma wai kullum aka ɗan yi wani abu sai ta zaro gyale, wai ita za ta tafi. To masu saurare.